Macen da take buƙatar kariya ɓangaren infection, ma'ana sanyin mara, ko kuma take buƙatar kariya ɓangaren matsala ta warin gaba ko bushewar gaba ko buɗewar gaba da kuma samun matsi, wannan fa'idar ta yi ƙoƙari ta haɗa ta riƙa amfani da shi. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, barkamu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda na faɗa a gabatarwa, macen da take buƙatar kariya ɓangaren sanyin mara wanda yake taɓa gaban mace, ko take buƙatar magance matsala ta warin gaba, ko take buƙatar ƙarin ni'ima da ƙarin sha'awa da matsi na gaba, wannan fa'idar in Allah ya yarda idan tana amfani da ita za ta samu waɗancan fa'idoji. Wannan fa'ida tana da sauƙin haɗa tare da sauƙin amfani, kuma tana aiki sosai da sosai. Duk wacce ta jarraba ta, insha Allahu za ta samu dacewa kuma za ta samu biyan buƙata. Ba tare da ɓata lokaci ba, abin da kike buƙata abu guda ɗaya ne, shine kanumfari, 'ya'yan ba garin ba. Za ki samo cokali 3 cikin babban cokali, sannan za ki samo robar faro babbar, za ki zuba wannan kanumfari a ciki, sannan ki cika ta da ruwa, sannan ki ajiye ta sai ta yi kwana 3. In ta yi kwana 3 za ki lura yanayin ruwan ya canza, ya canza kala. To yanda za ki amfani da shi shine za ki riƙa wannan ruwan, za ki riƙa tsiyayansa kina wanke gabanki da shi kamar sau 2 a rana haka. In za ki tsarki haka za ki riƙa wanke gabanki da wannan. To insha Allah ko da baki da ni'ima, ko gabanki yana bushewa, ko gabanki yana wari, ko yana tsatsagewa, insha Allah ki haɗa wannan ki amfani da shi, cikin ƙanƙanin lokaci za ki rabu da wannan matsala, kuma za ki ga yadda gabanki zai riƙa matsewa, kuma za ki samu ƙarin ni'ima. Sannan 'yan uwa, a guji amfani da kowane irin nau'in sabulu. Ba kowane irin nau'in sabulu mace ake so ta riƙa wanke gabanta da shi ba. Sannan kuma a riƙa yawaita kama ruwa da ruwan ɗumi, ruwa wanda yake na ɗumi. Sannan turare ma ba kowane turare ake so mace ta riƙa amfani da shi a gabanta ba, domin wasu suna da ƙarfi wanda kuma fatar wannan guri bata kai fatar jiki ƙarfi ba. Amfani da irin waɗannan nau'in turarurruka za su riƙa sanya miki wasu cututtukan a gabanki. Saboda haka 'yan uwa, a kula, a san irin sabulun da za a riƙa amfani da shi da kuma turaren da za a riƙa amfani da shi a gaba, domin samun kariya da kuma kaucewa kamuwa da wasu cututtuka waɗanda ba a san su ba. Allah ya samu dace, Allah ya datar da mu. Sannan kar a manta, domin samun shirye-shiryenmu sabbi a daidai lokacin da muka ɗora su, za ku iya danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Wannan shi zai ba ku damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan yan uwa mata, kar a manta wannan fa'ida a tura ta WhatsApp group haka, saboda yan uwa su gani su ma su amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.